One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
'Yan sanda sun kama matashi da ake zargi ya kashe mahaifinsa da adda a jihar Jigawa. Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Jigawa ta tabbatar da kama wani matashi da ake zargi da kashe mahaifinsa ta hanyar sare shi da adda. Lamarin ya faru ne da safiyar ranar Litinin a garin Sara, cikin ƙaramar hukumar Gwaram. Rahoton da BBC Hausa ta wallafa ya bayyana cewa matashin ya kai farmaki ga mahaifinsa, inda ya sare shi a kafaɗa sannan ya yanka maƙogwaro har zuwa ƙirjinsa. Bayan da lamarin ya faru, 'yan sanda sun gaggauta kai marigayin asibiti a Birnin Kudu, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar, SP Lawan Shi'isu Adam, ya ce jami'an su ne suka gano gawar marigayin cikin jini bayan samun rahoto. Ya bayyana cewa an kama matashin tare da addar da ya yi amfani da ita wajen aikata laifin. Matashin yana hannunmu a yanzu kuma muna ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin wannan mummunan aiki da ya aikata, inji SP Lawan Shi'isu. An riga an yi jana'izar mahaifin matashin, yayin da ɗansa ke tsare a hannun 'yan sanda yana fuskantar bincike. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.